Garin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma zuciyarsa na tare da saboda duk shekara sai ya bugo ya mana kyakkyawan alkhairi, sannan ya mana nasihohi waɗanda suke raya zuciya. Bara a wannan guri muka ji nasiharsa, wacce ce nasiha ta wasiyarsa. A shekarar bara, idan ko kula, ya yi abin da bai taɓa yin sa ba. Ya bayan ya bugo da yakan bugo bayan ya yi jawabinsa ya sallama shi kenan. Amma bara sai ya ce a bani. Saboda ya yi maganganu da ni kaɗai na san abin da ya faɗa, sai wanda na ga dama na gaya masa. Ba wanda ya ji abin da ya faɗa. Ba zan maimaita abin da ya faɗa ba, amma tun daga lokacin ni kan jikina ta tashi ƙwarai da gaske. Domin wasu maganganu ne da duk bai taɓa yin su ba, kuma ya zanto a lokacin yake yin su. Ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya haska masa cewa watakila ita ce maganar mu da shi ta ƙarshe. Na addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya sanya aljanna ce ka masa. Abubuwan da ya bari na aikin alkhairi Allah ya wanzar masa da su, kai masa da ladansa. Ubansa na nan ƙasar Najeriya da ma wasu ƙasashe na Afirka da dama, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su cikin mizanin hasanatinsa. Kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa gabatarwarsa, za mu mance da sake ta'aziyya da junanmu ba da rashin da muka yi na babban malaminmu a wannan ƙasa da sauran ƙasashenmu na Afirka duka, Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamba. Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Duka ƴan uwan da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya masa rahama ya gafarta musu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, su lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Waɗanda suke cikin wani hali matsananci Allah ya fitar da su, Allah ya samar musu da hanya mafi sauƙi, Ubangiji ya dawo da su cikin iyalansu lafiya. Kamar yadda muka sha faɗa a kowane lokaci muka zo shiga wannan tafsiri, mukan ambaci cewa wato Alƙur'ani littafi ne da yake da alaƙa ta musamman da watan Ramadan, alaƙa wacce ke mai ƙarfi tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya fara saukar da shi a dunkule a Baitul Izza a sama ta kusa. Allah ya saukar da shi ne a cikin daren Lailatul Qadr, kamar yadda ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. Lalle mun saukar da shi a cikin wani dare mai albarka, lalle mu mun kasance masu gargaɗi. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Allah ce ya saukar da Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr ya fi dare dubu alheri wanda babu shi a ciki. A cikin wannan dare, a wannan wata na Ramadan, Allah ya saukar da Alqur'ani a Baitul Izza, sannan kuma ya ci gaba da saukar da shi a hankali a hankali, kaɗan kaɗan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Allah ya saukar da shi, ya fara saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a kogon Hira a cikin garin Makka a cikin wannan wata 17 ga watan Ramadan. Daga nan kuma aka ci gaba da saukar da shi a hankali a hankali har ya kammala. Wannan ya tabbata a cikin asar na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, inda yake cewa unzila al-Qur'an kulluhu jumlatan wahidatan fi Lailatul Qadr fi Ramadan ila as-sama'i al-dunya. An saukar da Al-Qur'ani dukansa a dunkule a daren Lailatul Qadr a sama ta kusa. فكان الله إذا أراد أن يحدث في الأرض شيئا أنزله منه حتى جمعه. Daga nan kuma duk sanda Allah subhanahu wataala ya so farar da wani hukunci a bayan ƙasa, sai ya saukar da wannan Alƙur'ani, sai ya saukar daga cikin wannan Alƙur'ani har Allah subhanahu wataala ya gama harkar shi. Wani asar ne daga Abdullahi dan Abbas wanda malamai suka karɓe shi hannu biyu, an rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas ta hanyoyi da dama. Kuma wannan labari ne na gaibu da Abdullahi dan Abbas yake bayarwa, da su zai yi bai faɗe shi da ra'ayi ko ijtihadi.
Ba zai yi ba sai idan ya ji shi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Zaka yana da hukuncin hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rubuta. Ubayd ibn Umayr wani tabi'i ne babba da ya yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai gan shi ba. Daga baya ya ci gaba da riwaya daga wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam manya da kuma abin da ya ji daga wajen su. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mujawara, wato ya zauna shi kadai a garin Makka a cikin wato a kogon Hira a kowace sana, a kowace shekara, kuma yana taimakawa mabukata a cikin wannan lokaci. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gama mujawararsa a cikin watan Ramadan na kowace shekara, farkon abin da yake farawa da shi shine zai zo ya yi dawafi a ɗakin Ka'aba. Shine farkon abin da zai fara da shi kafin ya shiga gidansa. Ya yi dawafi bakwai ko abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kore masa, sannan ya koma gidansa. Ya ce har dai Allah subhanahu wa ta'ala da ya so saukar masa da Alƙur'ani, ya saukar masa da shi a cikin wannan shekara, a cikin wannan wata, wanda wannan yana daga cikin karamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, ya aiko shi a cikin watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito daga garin Hira yana ɗauke da wannan da haske na wannan Alƙur'ani. Kuma yana daga cikin alaƙar da take tsakanin Alƙur'ani da wannan wata na Ramadan, hadisin Abdullahi dan Abbas shi ma mashhuri, wanda Imam Bukhari da Muslim da wasu suka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kowace shekara Jibril yana sauko masa suna bitar Alƙur'ani tare da shi, har ma ya zanto a shekarar da ita ce shekarar ƙarshe ta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ramadan na ƙarshe na rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama, Jibril ya sauko sau biyu suka yi bitar Alƙur'ani da shi. Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala cikin littafin sa Lataif al-Ma'arif yana cewa bitar da Jibril yake yi tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Alƙur'ani da daddare, kamar da ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, bin cewa ya wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne da daddare kowane dare na watan Ramadan. Yace to wannan yake nuna maka cewa abu ne mai kyau yawaita tilawa da daddare a cikin wannan wata na Ramadan. Domin dare shi ne lokacin da shagulgula suka yi sauƙi suka rabu, kuma lokaci ne da mutum yake tattara hankalinsa wuri guda, zuciyarsa da harshensa duka za su haɗu wajen tadabburin Alƙur'ani da tintintini a cikin ayoyinsa. Allah yana cewa inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Lalle tsayuwar dare ita ce tafi tsanani ga nutsuwa, kuma ita tafi daidaito ga magana, tafi samar da mutum nutsuwa mai yawa a tare da shi a zuciyarsa, sannan kuma ita ce abin da mutum zai faɗa a cikin dare da zanto a mafi miƙewa. Ibn Rajab ya ci gaba da cewa wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas yana nuna mana cewa yana da kyau riƙa haɗuwa ana muzakara, ana bitar Qur'ani a Ramadan. Ya ce wannan hadisi yana nuna mustahabbi ne haɗuwa a yi mudarasa, wato a yi darasi a cikin Alƙur'ani a wannan wata na Ramadan. Idan mahaddata ne su yi bitar haddasu, wanda suke makaranta su karanta Alƙur'ani a ciki. Wannan hadisi yana nuna mustahabbi ne yawan tilawa Alƙur'ani. Kuma daga cikin abin da zai ƙara nuna maka wato ƙarfar alaƙar da take tsakanin Alƙur'ani da wannan wata na Ramadan shi ne qiyamul layl da aka shar'anta na musamman a cikin wannan watan Ramadan. Kamar yadda zo cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk zai yi tsayuwar dare a Ramadan yana mai imani da cewa wannan shari'ar Allah ce, dokar Allah ce, sannan kuma yana mai neman lada, to za a gafarta masa laifinsa da ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a tsayuwar dare a wannan wata na Ramadan yakan tsawaita karatu ƙwarai da gaske.
Wato yakan yi karatu a cikin sallarsa ta dare mai tsawo. Abinda yake tabbatar da haka shine hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman da yake cewa yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin dare, a wani dare na watan Ramadan. Yace fa qara'a bil baqarati thumma bin nisa'i thumma ali Imran ثم لا يمر بآية تخويف إلا وقف وسأل، فما صلى الركعتين حتى جاء بلال فآذنه بالصلاة. حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi sallah da daddare a watan Ramadan, raka'a ya karanta Bakara, ya karanta Nisa'i, sannan ya karanta Ali Imran. Babu ayar da zai zo kanta wadda take kunshe da tsoratarwa sai ya tsaya ya roƙi Allah subhanahu wata'ala kariya daga wannan. Sannan kuma babu wata ayar da ta zo wadda take kunshe da rama sai ya roƙi Allah rahama da ke ciki. Yace bai sallaci raka'a biyu ba har sai gashi Bilal ya zo yana sanar da shi lokacin asbahi ne. Wannan hadisi ne yana cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi ne hasan bi ghairi. Sanin kowa ne cewa qiyamul layli baya yiwuwa sai da karatun Alqur'ani. Wannan yake nuna maka cewa ana son yawaita karatun Alqur'ani a cikin wannan wata. Kuma abubuwan da muka samu daga magabata na ƙwarai, suka kan sahabbai da tabi'ai da sauran a'imma na shari'a, na alaƙar su da Alƙur'ani a cikin wannan wata, abubuwa ne masu yawan gaske. Wasu daga cikin magabata akan samu wanda yakan sauke Alƙur'ani a kiyamun laili a duk kwana 3, akan samu wanda cikin magabata. Wasu kuma a cikin sati guda, wato a mako guda, kwana 7, kamar Qatada ibn Da'amat Sadusi ya kasance haka yake yi. Abu Mijlaz Lahiq ibn Ubayd ya kasance yana yi wa mutanen unguwar limanci a Ramadan, kuma duk mako ɗaya zai yi sauka, duk mako ɗaya zai yi sauka, kaga zai sauka kimanin kuɗi kenan a cikin watan Ramadan da kiyamun laili. Wasu kuma a duk kwana 10 sukan yi sauka a kiyamun laili, kamar Abu Raja al-Utaridi Imran ibn Milhan ya kasance shi yakan yi sauka a duk kwana 10 a sallar kiyamun Ramadan, kiyamun laili na wannan wata. A magabata sun kasance suna yawan karanta Qur'ani a cikin wannan wata a sallolin. Al-Aswad ibn Yazid ya kasance yana karanta Alqur'ani a duk kwana 2, a dare 2 cikin wannan wata. Kaga zai yi wani kimanin sauka 30, a sauka 15. Ibrahim Nakhai shi kuma a goman ƙarshe ya kasance yana aikata haka, duk kwana 2 da goman ƙarshe sai ya yi sauka. Sannan kuma a sauran kwanakin kuma duk kwana 3, wato duk dare 3 sai ya yi sauka. Qatada a duk mako guda haka yake shi. Wannan ba ma sai Ramadan ba, ko yaushe shi cikin wannan ibada yake. A Ramadan yakan ma ƙara ma sai abin a Ramadan ya dawo da shi kwana 3. Idan aka shiga goma ƙarshe kuma sai ya dawo duk dare sai ya yi sauka. Babu Shafi'i a Ramadan ya kasance yana 60 khatma, amma ba wai a sallah ba, yana 60 khatma a cikin Ramadan, wato a cikin kwanakin Ramadan yana sauka 60. Haka nan aka ruwaito daga Abu Hanifa alaihi rahmatullah. Ibn Abi Shayba cikin littafin Musannaf ya ruwaito da sanadin sa mai kyau daga Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullah, yana cewa man amma an-nas fi Ramadan falyakhudh bihim al-yusra, fa in kana bati'a al-qira'ati falyaqdim al-Qur'an khatma, wa in kana qira'atuhu bayna dhalika fa khatma فختمة ونصف، وإن كان سريع القراءة فمرتين. الحسن البصري yana cewa wanda zai wa mutane limanci, wato yana ba wa limaman zamanin sa shawara, ba wai limaman zamanin, kada wani limami ya je ya mata. Yana gaya wa mutanen zamanin sa, babu shakka ba za ka haɗa su da na yanzu ba. Duk komai wajen imani da tsoron Allah da gudun duniya da neman lafiya dagewa wajen addini da a yanzu akwai ɗaiɗai, amma majoratin su ne wanda ba haka ba. Wancan lokaci majoratin su ne waɗanda suke haka, musamman idan muka fuskanci cewa tabi'i ne shi Al-Hasan al-Basri, shekara ta 110 ya rasu ya duniya. Yake cewa wanda zai wa mutane limanci a Ramadan, to ya yi musu mai iya, wato ya riƙi mataki mafi sauƙi ko mataki mai sauƙi. Shine mataki mai sauƙi shine ya sauka ɗaya, wanda shine mai sauƙi. In limanci zai yi musu mai sauƙi, ya riƙa yin sauka ɗaya a cikin watan Ramadan. Idan ya kasance kuma bai da saurin karatu, fa sai al-qira'a, wato bai da saurin karatu, fal yaktum al-qur'ana khatman, to yayi sauka ɗaya. Idan kuma ya kasance mai karatu ne tsakatsaki, karatu ne tsakatsaki ci, to sai sauka ɗaya da rabi. Idan kuma mai saurin karatu ne, to ce sai sauka biyu. Wannan shine sauƙin da yake ne, yana nufin sauƙin idan mutum ba ya da saurin karatu, to ya musu sauka ɗaya. Idan kuma yana ɗan tsakatsaki wajen karatu, to ya musu ɗaya da rabi. Idan kuma mai saurin karatu ne, to ya yi musu sauka biyu. Wannan shine abu mai sauƙi a zamanin su. Imam Zuhri alaihi rahmatullah, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai, cikin malaman Imam Malik, yana cewa lokacin da Ramadan ya shigo sai yakan ce: inna ma huwa tilawatul Qur'an wa it'amut ta'am. Ramadan din ya shigo, to lokaci ne na karanta Alqur'ani da ciyar da abinci, wato da taimakawa mutane da ba su tafi. Wannan abin da ya fa'idanta ne daga hadisin Abdullahi dan Abbas: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwadu ma yakun hina yalqahu Jibril. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, amma san da kyautarsa ta kan karu tarbanya shine lokacin Ramadan da Jibril yake sauka suna bita Alqur'ani tare. Kaga a nan ga ciyarwa, ga kyauta, ga taimakawa, ga kuma bita Alqur'ani duka a cikin wannan wata. To haka nan Imam Zuhri yake cewa inna ma huwa tilawatul Qur'an wa it'amut ta'am. Ibn Abdul Hakam, Muhammad ibn Abdul Hakam ya kasance yana cewa Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, ya kasance idan Ramadan ya shigo sai ya kaurace wa majalisinsa na hadisi. Yana da majalisi da yake zama kullum a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, mutane suna zuwa suna karantar hadisi a wajensa, suna fitawa yana ba su ansa. In Ramadan ya zo sai ya rufe makarantar hadisi, rufe makarantar ilimi, wato sauran matsaloli na ilimi, sai ya koma ya shagaltu da tilawa Qur'ani daga mushafinsa da yake karatu shi. Haka Imam Malik ya kasance nan. Haka nan Abdurrazzaq yake cewa kana Sufyan, ana nufin Sufyan Sauri alaihi rahmatullah, shi ma ɗaya daga cikin manyan malamai ne mutanen Kufa, wanda yake sa'a ne ga Malik a ilimi. Ya kasance idan Ramadan ya shigo, to sai bar dukkan wani nau'in ibada da yake yi, sai ya tare akan karatun Alƙur'ani. Wani abu da ya saba yi na ibada, musamman abin da ya shafi ilimantarwa da karantarwa, sai ya bari sai ya shiga karatun Alƙur'ani. Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar da Ibn Abi Shayba ya rawaito daga Mujahid ibn Jabr, yana cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta kasance a Ramadan tana ɗaukar mushafi, wato littafin Qur'ani, tana karatunsa a farkon yini, wato idan rana ta fito, wato sai ta ɗan yi bacci har zuwa walaha, sannan kuma ta ci gaba da karatu. Sufyan al-Thawri yana magana akan malamin sa shi kuma Zabid ibn al-Harith al-Yami, yana cewa idan Ramadan ya halarto sai ya ce da su kowa ya ɗauko kuma alƙur'aninsa, kowa ya ɗauko alƙur'ani, sai tara almajiransa don karanta alƙur'ani. To za mu ga akwai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana mutum ya karanta alƙur'ani ya sauke shi sama da kwana 3, to wanda ya haka ba zai fahimce shi ba. Wanda wasa malamai suke cewa makaruhi ne ka yi sauka ta alƙur'ani, in sauka ce ta tilawa ta tadabburi, Ba wai sauka ta hadda ba, sauka ta hadda wannan ƙoƙari kake ka riƙe, amma kana karanta Qur'ani ne karatu na tadabburi, to kada ka yi shi ƙasa da kwana 3, kada ka yi sauka ƙasa da kwana 3. Wasu daga cikin malamai suna cewa wannan hadi malamai suna cewa wannan hani da wannan hadisi ya zo da shi yana da alaƙa ne da almudawama, tun ya dawwama shi a koyaushe karatun Alƙur'ani yana yin sauka ƙasa da kwana 3. Suka ce bisa dawwama akan haka shine aka hana, amma a lokuta masu falala, al-awqatul mufaddala, ko a gurare masu falala, fito babu laifi dan mutum ya karanta Alƙur'ani karatu na bautar Allah na ta'abbudi a ƙasa da kwana 3. Suka ce kamar watan Ramadan, musamman ma a dararen ƙarshe, wato ashirul awakhir da suke da wata falala ta musamman, kasance wasu 'yan kwanaki ne kaɗan wanda za su zo su wuce. Idan mutum ya yawaita karantawar har ma ya iya saukewa a kullum, ya iya sauka ko a kwana 2 ya iya sauka, suka ce wannan babu komai. Haka nan a bakin mufaddala, wuraren da suke da falala kamar Makka, ga wanda zai shiga mai ziyara ba ɗan garin Makka ba, wanda ziyara ta kai shi sai da ya yi a fafutuka kafin ya je, to ya shiga kasancewar 'yan kwanaki zai yi je lokacin zaman sa ya ƙare, to sai ribaci wannan kwanaki ya ta sauka. Shi ma dan ya yi sauka ƙasa da kwana 3, suka ce wannan babu komai, bal mustahabbi ne ma ya yi haka domin ya ribaci wannan lokaci wanda zai iya ƙarewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a wani kwanaki, ko kuma ya ribaci guri wanda zai iya barin sa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan ce maganar Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma abokinsa Ishaq ibn Ibrahim Rahawayh da sauran wasu daga cikin malamai suna faɗar haka. Sannan ayyukan waɗanda muka ambata da suna nuna haka. Ayyukan waɗanda muka ambata su Qatada, su Zuhri, su Abin Sufyan Sauri da sauran malamai da muka ambata, aikin su yana nuna cewa akwai bambanci tsakanin wanda zai dimanci haka da wanda zai yi haka a wasu lokuta wanda suke da albarka domin ya samu albarkar wannan lokaci. Saboda haka muka kasance a cikin wannan wata a ko'ina musulmi sukan shagaltu da Alƙur'ani, tabbatar da wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka haɗuwa a mudarasa Alƙur'ani, a yi bitarsa, a karanta ayoyin da suke ciki, a fassara, a yi wa mutane bayani, a ja hankalinsu, a tsoratar da su, a kwaɗaitar da su. Wannan aiki ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, aiki ne da ya samu asali daga aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aikin sahabbai da tabi'ai da sauran magabata na ƙwarai. Sauran ba wani abu ba ne sabo a addini, wani abu ne sabo ga wanda bai san addini ba, amma wanda ya san addini, wannan wani abu ne mai tushe ƙwarai da gaske. A wannan zama na waɗannan kwanaki da muke fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare mu da lafiya da nisan kwana domin samun ganin albarkatun da suke cikin su, za mu yi karatu ne a cikin suratul Hajj kamar da aka sani a wancan Ramadan da ya wuce muka gama suratul Anbiya, za mu shiga suratul Hajj ba tare da Malam Abubakar ya zai karanta mana waɗannan ayoyi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى سكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah subhanahu wata'ala a wannan sura wadda ake ce da suratul hajji. Suratul hajji wannan suna ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin maganganu na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai. An kira ta da wannan suna suratul Hajj domin a cikin ta Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan hajji, musamman ma maganar Annabi Ibrahim alaihi salam da Allah ya umarce shi da yawan mutane shela cewa su je su yi hajji. Kuma a cikin wannan sura Allah ya ambaci wasu daga cikin hukunce-hukuncen hajji. Allah ce wa azin fil nasi bil Hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin. Sai dai wato kafa dokar zuwa hajji ba a wannan sura ba ne aka fara yi. Musan surori da suka gabata suka gabaci wannan sura, suratul Baqara da suratul Ali Imran, sauka sun gabaci wannan sura. A cikin su Allah subhanahu wataala ya shar'anta abin da ya shafi aikin hajji da kuma kira ga aikin hajji, wa tummul hajja wal umrata lillah walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Yana daga cikin abubuwan da wannan sura ta keɓanta da shi, akwai ita ce surar take da sujjada guda biyu. Tana da sujjada guda biyu a cikinta, kamar da Imam Hakim ya fitar da Al-Baihaqi ta hanyarsa daga hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa fi suratul Hajj sajdatan, akwai sujjada guda biyu a cikin suratul Hajj. Imam Shafi'i cikin kitabul Umm al-Umm, haka nan Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak da Baihaqi cikin littafin sa Sunan al-Kubra sun ruwaito daga Abdullahi bin Sa'laba cewa Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya musu sallah, ya ja su sallah a wani gari da ake kira Jabiya cikin ƙasar Sham, ya karanta suratul Hajj fa sajada fiha sajdatayn. Sai na Umar ya sujjada guda biyu a cikin ta. Sujjada ta farko ce sujjada ta zo a cikin aya ta 18, lam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Sannan sujjada ta biyu ko ta zo a cikin aya ta 77, ta ce aya ƙarshe ya ayyuhan nasu ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khayra la'allakum. Waɗannan su ne guraren sujjada guda biyu da suke cikin wannan sura. Wurin sujjada na farko da aya ta 18, wannan ijma'i na malamai ya tabbata akan cewa sujjada ce, nan babu saɓani. Daga cikin waɗanda suka nukalto ijma'i akan haka akwai Ibn Hazm a cikin littafin Maratibul Ijma', haka nan Ibn Qudama a cikin littafin sa Al-Kafi, da kuma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, duk sun nakalto cewa akwai ijma'i na malamai akan cewa aya ta 18 wannan sujjadan ce. Amma aya abin aya ta ƙarshe wannan akwai saɓani akan cewa sujjada ce ko ba sujjada ba ce. Mazhabar Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal da ba wasu daga cikin Malikiya suna ganin cewa sujjada ce, wannan sujjada ce, a ayar sujjada ce. Kuma wannan shine zaɓin Abubakar ibn Munzir da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Sheikh Muhammad ibn Ali al-Shawkani da Sheikh Muhammad Salih Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, Allah ya ji kansu da rahama. Dama daga cikin malamai sun yarda da cewa wannan sujjada ce. A Malikiya mashhurul madhhab shine wannan aya ta ƙarshe da sujjada ta biyu sujjada mace. Wurin su idan kana sallah kai wannan sujjada ta sallah ta ɓaci. Idan kana sallah wurin Malikiya kai sujjada a ayar ƙarshe matsayin sujudin tilawa, ka ɓata sallar ka. Wasu suna cewa ko limami kake bi in yayi kai to sallar ka ta ɓaci, amma wasu sun sassauta su ce a'a, liman kake bi ko mazhabarsa ta yadda yayi, in yayi kai ma sai ka yi sallar ka ta Wasu sun yi sassauci, amma dai magana mafi inganci shine sujjada ce. Saboda ka ayar ƙarshe da wannan sura sujjada ce. Ina wannan sura ta sauka, akwai saɓani tsakanin malamai a wajen ina aka saukar da sura. Shin sura ce makkiya ko madaniya? Akwai maganganu guda uku. Magana ta farko cewa sura ce madaniya, cewa wannan sura sura ce da ta sauka a Madina. Wannan shine zaɓin Abdulrazzaq San'ani da kuma Wahidi a cikin littafin tafsirinsa, Mawardi a tafsirinsa, suna ganin cewa wannan sura sura ce madaniya, wato ayoyin ta duka an saukar da su gabanin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwan bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Wasu daga cikin malamai suna ganin madaniya ne, amma kuma suna togace wasu ayoyi guda uku, cewa duka ayoyin cikin ta ayoyi ne da aka saukar da su bayan hijira, amma da ayoyi guda biyu suka ce guda huɗu suka ce sun sauka a Makka. Su ne ayoyi na 52 zuwa 55. Ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytan fi umniyatihi, har zuwa fadar Allah subhanahu wa ta'ala: wa la yazalu allazina kafaru fi miryatin minhu hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan aw ya'tiyahum 'adhabun muqim, 'adhabu yawmin muqim. Ke waɗannan ayoyi dukkan su ayoyi ne da suka sauka a Makka. Yahya ibn Sallam a cikin tafsirinsa ya tafi akan wannan ra'ayi, haka nan Ibn Zabani shi ma a tafsirinsa, da Ibn Juzai al-Maliki a tafsirinsa al-Tafsir, haka nan Abu Sa'ud a cikin tafsirinsa Irshadul. Magana ta biyu ta malamai suna ganin cewa wannan sura ce makkiya. Sura ce da aka saukar da ita a Makka, wato gabanin hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina. Wannan shine zaɓin Abdul Qahir al-Jurjani, kuma shine zaɓin Ibn Kathir, da kuma zaɓin An-Nasafi a cikin tafsirinsa Madarikut Tanzil. Wasu sun yarda da wannan ra'ayi, amma sun togace ayoyi shida, suka ce waɗannan ayoyi madaniya, wato sun ce surar duka ayoyin ta makkiya ce, amma banda ayoyi shida, wanda su ne aya ta 19 zuwa aya ta 24, daga inda Allah ce hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim har zuwa faɗar Allah wa huɗu ila tayyib min al-qawli ila siratil hamid. Ta ce wannan ayoyi duka sun sauka ne ainihin a Madina. Wasu daga cikin malamai ma sun kira wato ittifaki cewa malamai sun haɗu akan wannan ra'ayi da cewa makkiya ce banda ayoyi huɗu. Daga cikin wanda suka nakalto ittifaki akan wannan akwai Fairuz Abadi a cikin littafin sa Basair Zawi Tamyiz, kuma wannan shine zaɓin al-Imam al-Baghawi da Zamakhshari da al-Baydawi a littafansu na tafsiri. Wasu kuma sun ce dukkan ta makkiya ce amma banda ayoyi su da nan ayoyi ne madaniya, wato waɗannan ayoyi hadani fasbani fasabu fi rabbihim har zuwa ayoyi uku na ƙarshe, sun ce waɗannan dukkanin su ayoyi ne a madaniya. Magana ta uku cewa wannan sura sura ce da ta ƙunshi ayoyi da aka saukar da su gabanin hijira da kuma ayoyin da aka saukar da su bayan hijira. Wato wasu ayoyinta madaniya ne, wasu ayoyinta kuma makkiya ne. Wannan kauli ba tare da ya tantance waɗanne ayoyi ba ne suke makkiya, waɗanne ne madaniya, amma dai sun ce a cikinsu akwai ayoyi makkiya, akwai madaniya. Wato ba duka zallanta take makkiya ba, ba duka zallanta take madaniya ba. Gauraye ne tsakanin ayoyi da aka saukar kafin hijira da ayoyin da suka sauka bayan hijira. Don haka duk ayoyin da suka dace da irin salon ayoyi da suka sauka a Makka, waɗannan ayoyi ne makkiya. Duk ayoyin da suka dace da salon ayoyin da suka sauka a Madina ko suke ba da labarin wata hadisa, wani abu da ya faru a Madina, to waɗannan ayoyi ne madaniya. Wannan shi ne zaɓin Ibnu Atiyya, Abu Muhammad Ibnu Atiyya, a cikin littafin, a cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz, kuma shi ne zaɓin Abu Abdullahi al-Qurtubi shi ma a tafsirinsa. Har ma su waɗannan malamai guda biyu, Ibnu Atiyya da Al-Qurtubi, suna ganin wannan ita ce maganar da mafi yawancin malamai suke kanta, cewa ayoyin wannan sura ayoyi ne gaure tsakanin ayoyin makkiya da ayoyin madaniya ba tare da tantance wasu ayoyi kaɗan ba.
Mai da za mu kauli na biyu, kauli na farko sun tantance wasu ayoyin kaɗan sun ce madaniya. Kauli na biyu sun kuma sun tantance wasu ayoyin kaɗan sun ce Makkiya. Su wannan suna cewa a surar gaure take da ayoyi na Makka da ayoyi na Madina. Kuma wannan shine zaɓin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Haka ne shine zaɓin Muhammad Rashid Rida a tafsirin sa Tafsirul Manar. Allama Ibn Ashur tafsirin sa Tahrir wa Tanwir yana cewa abin da suke nufi su masu wannan ra'ayi na ƙarshe cewa sura ce gaure, suna nufin cewa da yawa daga cikin ayoyinta ayoyi ne Makkiya, kuma akwai ayoyi da yawa har ila yau kwatankwacin waɗancan sun kuma madaniya, wanda ba za ka ce ga iya ayoyin Makkiya ɗin kaza ba ne, ba za ka ce ga iya ayoyin madaniya kaza ba ne. Shi yasa suke cewa mukhtalita ce, wato gaure ne tsakanin waɗannan ayoyi da waɗannan ayoyi. Kuma idan kuka shiga surar, yayin da za a ji irin ayoyin da za mu karantawa da irin abubuwan da suke zuwa cikin su, za ka iya ganewa cewa waɗannan maganganu ayoyi maganganu suke akan abubuwan da surorin Makka su suka riƙa magana a kansu. Wasu kuma za ka ga cewa ayoyi da suke magana kamar ayoyi da suke magana akan hajji, ka san cewa waɗannan ayoyi ne da suke madaniya, lokacin da ake zaune a Makka ba a farlanta hajji ba. Saboda ba mu magana akan hajji da yayan mahajjaci zai yi da layya da sauransu. Wanda duk wasu abubuwa ne da suka zo bayan an yi hijira. Da haka waɗannan alamomi za su iya maka jagora ka iya bambance cewa wannan aya ce Makkiya ko wannan aya ce madaniya. Wannan sura ta ƙunshi abubuwa da dama, ta ƙunshi mawdu'ai da dama da tattauna da su, amma ginshiki, babban ginshiƙin mawdu'in da wannan sura tattauna a kansa shine maganar tauhidi, maganar kaɗaita Allah da kuma ambatan dalilai da suke tabbatar da kaɗaitakar Allah, da kuma maganar tabbatar da albas, wato tashi bayan mutuwa. Da an san cewa waɗannan su ne manyan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha gwagwarmaya a kansu a zamansa na Makka, ya sha fama da mutanen Makka, kafiran Makka su yarda da wannan tauhidi, kaɗaita Allah, da kuma tabbatar da cewa bayan mutuwa za a tashi, za a yi wa mutane hisabi. Wannan shi ne mafi girman abin da mawdu'in surar ya taɓo. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da surar ta taɓo. Surar ta fara buɗewa da umarni da takawa, wato kiyaye dokar Allah subhanahu wata'ala, da magana akan ababen tsoro da kiyama ta kusa, da irin yadda mutane za su karkasu gida-gida. Allah ya buɗe sura da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Ubangiji ku, lalle girgizar ranar kiyama abu ne mai girma. Sannan kuma sura ta yi magana akan dalilai da suke tabbatar da cewa ɗan adam bayan mutuwa za a tashe shi, bayan ya mutu za a tashe shi. Kuma wannan batu gaskiya ne, ba magana ba ce kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗa don tsoratar ba, a magana ce tabbas haka za ta faru. Allah subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga wannan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhan nas kuntum fi raibin min al-ba'th inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum fil arham ma nasha, zuwa ƙarshen ayoyin ayar. Sannan sura ta yi magana akan jayayyar da mushrikai suka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, jayayya kuma ta banza da babu hujja, babu ilimi, sai molanka. Min an-nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Sannan ayar ta yi sura ta yi magana akan ibadar munafikai, ibadar da munafikai suke yi wa Allah. Dan akwai wani abu na maslaha na romo, sai su nuna su masu imani ne, a riƙa bautar Allah tare da su. Idan kuma suka ga wata wahala ta dan faru, to sai su janye jiki, ko kuma wani abu ya same su, su fara ainihin janyewa. Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf wa in asabahu khairun fa anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Haka nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin wannan sura ya yi batun hukunci da zai yi wa mutane ranar gobe kiyama, da za a ƙara tantancewa a tabbatar wa da mai gaskiya gaskiyarsa, da kuma makaryaci a tabbatar masa da shi makaryaci. Allah ya hukunci na gaskiya na adalci, kai aljanna aljanna, ya kai wuta wuta.
Innal ladina amanu wal ladina hadu was sabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar a cikin wannan sura cewa dukkan wani abu da ka gani a duniya, sama ko ƙasa, suna yi wa Allah sujjada. Haka nan da yawa daga cikin mutane suna yi sannan haka nan da yawa daga cikin mutane kuma azaba ta tabbata a kansu. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب. Ubangiji ya kuma yi muƙarana, wato ya yi gwaji, ya yi bayani tsakanin wasu masu husuma guda biyu, su ne ɓangaren muminai da kuma ɓangaren kafirai, inda Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya nuna ƙarshen kowanne ya zai kasance, a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da cewa hadani khasmani qasamu fi rabbi. Sannan a cikin wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana farillar aikin hajji. Ya yi maganar aikin hajji farilla ne, da kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin aikin hajji na abubuwa masu amfani, da yadda mushrikai kuma suka hana mutane isa ga ɗakin Allah subhanahu wata'ala domin su yi hajji. Allah ya fara batun aikin hajji tun daga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa Annabi Ibrahim alayhi salam inda zai gina ɗakin Ka'aba, wa idh bawwa'na li Ibrahim makana al-bayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifin wal-qa'imina wal-ruk'i sujud. Sannan kuma a ciki Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗi akan shirka, cewa a guji shirka, shirka ba abu ne mai kyau ba, shirka wani abu ne da zai kai mutum ya halaka shi duniya da lahira. Wajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla su. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan sura ya yi izini ga musulmi da su tashi su kare kansu ga dukkan wani wanda zai taso domin ya yaƙe su. An san wannan batu bai kasance ba sai a Makka, sai a Madina. Allah subhanahu wata'ala ya izini ga musulmi da su tashi su kare kansu, kuma ya lamunce musu ba su nasara da kafa musu addinin su a bayan wasa matuƙar sun bi Allah, matuƙar sun bi dokokinsa. Wa zina bil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Sannan kuma a cikin surar Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi lallashi, ya lallashi manzansa sallallahu alaihi wasallama game da karyatawar da mushrikai suke masa, ke kada ya damu, wannan wata sunna ce ta Allah da ta gabata a cikin annaba da suka gabata, su ma haka suka faru suka sha fama. Wa yukadzibuka faqad kuzziba kadzabat qablahum qawm nuh wa 'ad wa Thamud wa qawm Ibrahim wa qawm lut wa ashabu Madyan wa kuzziba Musa fa amlaytu lil kafirin thumma akhadhtuhum fa kayfa kana nakir. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala wannan sura ya yi ta bayanin irin wasu hukumominsa da suka riƙa samun waɗanda suka karyata ayoyin Allah. Ubangiji ya gaya mana, ya nuna mana da wasu fayafai na wasu kafirai da yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi masa kusa da su, ya ainihin halaka su. Sannan har ila yau a cikin wannan sura Ubangiji subhanahu wata'ala ya bujuro mana da wani ɓangare na kaidin shaitan, na kaidin shaitan wanda bai ƙyale kowa ba, hatta manzannin Allah da annabawan Allah bai ƙyale su ba yayin da suke kira zuwa ga Allah, face ya yi ƙoƙarin yadda zai samu masa da tangarɗa cikin da'awarsu, inda Allah subhanahu wata'ala yake murƙushe kaidinsa ya tabbatar da da'awar annabawa ya kuma tabbatar da ayoyinsa. Ba arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi wa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim. Sannan a cikin wannan sura har ila yau Allah subhanahu wata'ala ya tunatar da bayansa nau'ukan ni'imomi daban-daban da ya musu. Allah ya yi wa bayansa ni'imomi daban-daban, ya tunatar da su waɗannan ni'imomi da ya musu. Tun daga inda Allah yake cewa alam tara Allah anzala minas sama'i ma'an fa tusbihu al-ardu mukhdarra inna Allaha latifun khabir. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya ambata musu cewa ya zaba musu manzanni daga cikin mala'iku.
Ya kuma zaɓi manzanni daga cikin mutane. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas inna Allah sami'un basir. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan sura ƙarshe ƙarshen ta Ubangiji ya yi jan hankali da nasiha zuwa ga mu'minai cewa su riƙe bautar Allah hannu biyu, su riƙe ayyukan alkhairi, su tsaya wajen yada addinin Allah da gwagwarmaya wajen bayar da bashi kariya, tsayar da sallah, su ba da zakka, su riƙe igiyar Allah, kada su yadda wani abu ya raba su da Allah. Ya yi wa ladina amanu ka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khayra la'allakum tuflihun. Har zuwa inda Allah ce aqimus salata wa atu zakata wa i'tasimu billah huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wannan su ne ayoyi 78 wannan sura ta kunsa, kuma kamar yadda muka gani sura ta fara buɗewa da ya ayyuhan nas, aka kira mutane kowa da kowa. Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum, ya ku mutane ku kiyaye dokokin Ubangiji, inna zalzalata sa'ati, lalle girgizar alkiyama shay'un azim, abu ne mai girma. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da za ku ganta da kowace mai shayarwa za ta yi watsi da abin da take shayarwa. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, kowace mai ciki ta haihu abin da ke cikinta. Wa tara nasa sukara, za ka ga mutane cikin baye, wa ba bi sukara, ba kuma baye abin baye suka sha ba, walakin da azabar Allah shadid, azabar Allah ce mai tsanani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da kalmomi masu tsauri, masu nauyi. Wato sura ce kamar yadda kalmar farko da ta zo da kalmar farko inda zalzala ta sa, to haka sura gaba ɗaya zilzal ce. Tun daga farkon ta haka ce za ku sura ce wacce ke tafiya da kalmomi waɗanda suke masu nauyi, masu diriri sosai. Allah ce ya yi nas, ya ku mutane, taqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangiji wanda ya halicce ku, ya azurta ku, yake tafiyar da al'amuran ku, yake ba ku abin da kuke buƙata, yake kare ku daga abin da yake cutar da ku. Ku sanya wani shamaki tsakaninku da fushinsa da azabarsa ta hanyar ku aikata abubuwa da yake so, ku bar abubuwan da baya so. Wannan kira ne ga dukkan mu'minai da ahlul kitabi da mushrikai gaba ɗaya, waɗanda suke nan lokacin da aya take sauka da waɗanda za su zo nan gaba har zuwa tashin kiyama. Allah yana kiran su ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Da haka da farko Ubangiji ya wato tattara kiran zuwa ga mutane duka duka gaba ɗaya. Da magana ce akan wato da aka gina akan rububiyar Ubangiji. Rububiyar Ubangiji kuma babu wanda bata shafa ba, ta shafi na farko da na ƙarshe, babu wanda bai shiga ƙarƙashin ta ba, da mumini da kafiri, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kira kansa rabbil alamin, ubangijin halittu. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ku mutane ku bauta wa Allah wanda ya halicce ku. Wannan halitta ba ta taƙaita akan kafirai kadai ba ko mushrikai, halitta ce ta shafi kowa da kowa. Da haka kiran ya shafi kowa da kowa. Allah subhanahu wata'ala ya kirawo su don ya gaya musu cewa su kiyaye dokokinsa, su ji tsoron saba wa umarninsa ko aikata abin da ya hana, umarninsa da ya saukar a littafinsa ko kuma ya sanar ta hanyar manzansa a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su guji saba wa wannan. Kowane mutum gwargwadon irin laifin da yake yi, gwargwadon irin taka wanda ake buƙata a wajensa. Muminai sun kaurace wa shirka, don haka a nan takawar da ake buƙata a wajensu shine su kiyaye dokokin Allah ta hanyar su aiwatar da dukkan wata doka ta Ubangiji. Muminai masu biyayya sun zanto masu kiyaye faradi, masu nisantar haram. Ta haka ana kiransu su kiyaye dokokin Allah cikin sauran al'amura da suka rage. Muminai masu saɓan Allah ana kiransu su kiyaye dokokin Allah cikin wannan abin da suke saɓa wa Allah. Kafirai mushrikai su kiyaye dokokin Allah tun daga lokacin da wato tun daga kan barin shirka da Allah subhanahu wata'ala har zuwa su rungumi sauran umarni da Ubangiji. Saka kowanne ana kiran shi zuwa ga kiyaye dokar Allah bi hasabi, gwargwadon irin yanayin da yake ciki. Farkon waɗanda za su shiga cikin wannan kira Babu shakka su ne mushrikai na Makka waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara fuskantar su da wannan khitab. Ya ayyuhan nasu. Dama dukkan ayoyin da suka zo da ya ayyuhan nasu zaka cewa sura ce Makkiya. Baka ya ayyuhan nasu suwar to zaka wannan ayar tana magana ne akan mutanen Makka, wato tana fuskantar mutanen Makka ne da wannan magana. Don su ne farkon wanda za su shiga. Wasu ma daga cikin malamai suka ce da su kawai ake. Amma kuma wannan ya ƙunshi mushrikan Madina kafin Madina ta zanto ta kuɓuta, an tace ta, babu shirka a cikinta, saboda su ma sun shiga. Daga nan kuma dukkan wani mushriki har zuwa tashi a kiyama ya shiga, sannan kuma sauran mutane duka sun shiga. A nan Ubangiji ya ce ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangiji. Aka yi amfani da ar-rabbu wajen sifanta Allah subhanahu wata'ala. Ar-rabbu sifa ce wacce ke nuna ubangijintakar Allah subhanahu wata'ala. Ba yi amfani da kalmar al-khaliqu ba, ce ittaqu khaliqakum ba, sai ce ittaqu rabbakum. Ar-rabbu yana da faɗi sama da al-khaliqu. Al-khaliqu shine wanda ya halitta, amma ar-rabbu shine wanda ya halitta sannan ya kula da halittar, ya ba ta dukkan bukatunta, yake ci gaba da tarbiyyarta da rinanta. Saboda kowa ya shiga ƙarƙashin wannan. Halitta kuma wani abu ne na samarwa daga babu, amma ar-rububiyya wani abu ne bayan samarwa ta shiga ciki, sannan kuma akwai kula da abin da aka samar. Haka Ubangiji ya yi amfani da wannan domin mutane su fahimci cewa lalle ya cancanta a kiyaye sa, zamantowarsa ar-rabbu shi ne ya yi mu da babu, sannan kuma ya samar mana da dukkan bukatunmu. Ba za mu rayu ba tare da shi ba, ba za mu wofinta daga bukatuwa zuwa gare shi ba. Lalle shi ya cancanta a bauta masa, shi ya cancanta ya ba da umarni a bi, shi ya cancanta ya hana a hannu, domin shi ne ya san maslahar kowa, saboda shi ne ar-rabbu. Ar-rabbu shi ne wanda yake tarbiyya, mai tarbiyya kuma shi ya san maslahar wanda yake tarbiyyantarsa. Haka in an ce ar-rabbu Allah subhanahu wataala, Ubangiji mai ba da tarbiyya, ashe duk umarnin da zai bayar da hanan da zai yi akwai maslaha ga shi wanda ake umarta ko ake hana. Saboda haka yana umartar su da abin da zai amfane su, yana hana su abin da zai cutar da su. Kuma dukkan wannan abubuwa, banda sifar kalmar ar-rabbu, babu kalmar da za ta ƙunshi wannan cikin sunayen Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka ɗaukar kalmar ar-rabbu a yi amfani da ita a nan yana tattare da waɗannan ma'anoni ne gaba ɗaya. In taqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgizar ranar kiyama girgiza ce, abubuwa ne mai wanda suke abu ne wanda yake da girma. Nan kiran Ubangiji da Arab har ila akwai janyo hankali zuwa ga ni'imar da Allah subhanahu wataala yake ya yi bayansa, wanda ni'imar Ubangiji wani tana fara faɗaitar da mai hankali ne zuwa ga bautar Allah subhanahu wataala da riƙe shi. Sassancewarsa mai tarbiya nan ne zai kula da daɗaɗa ma wanda yake tarbiyarsa kamar yadda aka sani. Saboda haka zaɓar kalmar rabbu a nan abu ne wanda yake tafiya tare da ma'anar da ake so a isar a ƙarƙashin wannan aya. Lokaci ya yi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba gada, wanda kuma muka kuskure a cikin Allah ya yafe mana. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.